بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 24 ko? 24 ga watan 4, shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 1 ga watan da 41 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin suratul Ma'ariji. Aya ta nawa ne za mu tashi?
Ta 22.
Aya ta 22, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana siffan mutum. Ya ce innal insana, lalle mutum, wato wanda yake musu da Allah, wanda yake musu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake musu da Alƙur'ani, kulika, an haluce shi halu'a, mai rowa kuma mai kwaɗa in ya samu, kuma in ya samu sai ya riƙe ya hana. Shi ne ma'anan halu'a. Amma me?
إذا مسه الشر جزوعا.
Idza masahu sharru, idan sharri ya shafe shi kuma ciwo ya buge shi, talauci ya buge shi, ya shiga halin kaka na kayi, ya rasa yadda zai yi, Allah ya ce idza masahu sharru jazu'a, sai ya zamo ko mai kosawa, wayyo Allah, wayyo Allah. Bayan ya ƙi yi wa Allah aiki ɗin, kuma da cuta ta same shi ko talauci ko shiga halin kaka na kayi, sai ya dawo kuma yana ta kosawa, yana kuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji halin ɗan adam. Sai ya ce
وإذا مسه الخير منوعا.
Wa idza massahu alkhairu, idan alheri ya shafe shi, lafiya ta zo, ga kuɗi ta ko ina, yana taka yanda yake so, Allah ya ce manu'a fa, mai ɗaukar ruwa ne, bai son ma ya ba da, kai bai son ma a sani yana da shi balle ya ba da. Malam, kaji halin ɗan adam. Sai ya ce
إلا المصلين.
Su wane ne ba sa cikin wannan hali? Su wane ne Allah bai sa musu kwaɗayi ba, kuma in sun samu suna ciyarwa, suna taimakawa gajiyayyu? Allah ya ce illal musallina, sai masu sallah. Malam, kaji amfanin sallah. Illal musallina, sai masallata masu tsayawa akan lokatan sallah wanda ba ta wuce su. Ya ce mi?
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Su masu sallan, alladhina hum, su ne waɗanda ala salatihim, ai ala auqati salatihim da'imuna, wato suna dawwama akan sallansu, suna kiyaye lokatan sallansu, ba sa bari wato lokacin sallah ya wuce su, su ce ai sun kunce inji, bari su ƙarisa kafin su yi sallah. A da lokacin sallah ya yi, wato zuwa suke yi su yi sallarsu, sai su dawo su ci gaba da aikin su. Yan uwa musulmi, babu abun da ke tsaye da su, suna kiyaye lokacin sallah da tayi, ko me suke ciki za su bari su je su kama sallansu. Da'imuna, kuma suna dawwama a kanta, babu ran da suke yin wata su bar wata. Wannan ba mutanen kirki ba ne. Wa'annan mutane kullum suna tsare lokacin sallah, kuma kullum suna dawwame a sallansu. Wai ka same su sun dawo gida, za su fara, za su yi sallan azahar, za su yi la'asar, za su yi magariba, za su yi isha'i a lokaci ɗaya, ba su ba ne. Domin in ka zo wannan lokaci ka ce bari ka yi sallan azahar lokacin isha'i, Allahn da ke cewa ku haɗu a lokacin sallah ya tashi a lokacin nan. Domin mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Wasjudu wa qatarib, kai sallah ka kafa goshinka ka kusanci Allah dab dab, domin shi ya baka tayin na azhar, na la'asar, na magariba, na isha'i. Duk sanda ka zo akan lokaci za ku gana ne. To yanzu ka ƙi yin sallan azhar da la'asar da magariba, sai lokacin sallan isha kace za ka rama. To shi Allah zai jira ka a wannan lokacin duk sai ka gama? Zai gama ka. Yau ko mutum ne, ko gwamna ne, ko shugaban ƙasa ne ya ce ka zo ƙarfe 10 ina jiran ka, Sai